Haka wani namijin fa shi fatansa ya aure ba dan yana buƙatar auren ba, sai dai ya musguna wa matarsa. Wannan ba namiji ba ne ba, kuma ba za ka taɓa samun jin daɗin auren ba, domin ba dan kanka kai auren ba. Ina fata an fahimta, dan ka musguna wa wata kai auren. Da haka kai dai ka ɗauko wata ta zo gidan, ka fito ka ce mata, "My honey, ya akai, na yi kyau?" Tana gari ita kuma uwar gidan. Amma da ta ɗauko hoda ta shafa maka a gaban uwar gidan, wai kai ɗan soyayya. A riƙe hannunka, a karɓar maka jaka, in ka da kasuwa ta zube har ƙasa ta karɓi kayanka, ka harari uwar gidan, ka wuce cikin ɗakin amarya. Wannan duk baya nuna jarumtarka, baya nuna cewa wai kai ka rama. Ramuwar za ta kai ka cikin jahannama ne. Da haka in za ka yi aure, ka yi aure don manufa, ka yi aure don kana son wadda za ka aura, la'alla don kana da wata buƙatar da kake so ka ga cewa ka cimma ta a wannan auren. La'alla kuna da yawan yara da kuna buƙatar dole yanzu abubuwan ba za su iya muku yadda kuke so ba idan ba ku ƙaro wata ba. La'alla kana da yawan buƙata, kana da yawan, ko ita tana da wata rashin lafiya ta ko wasu masalahohi da za su sa dai kai, ko ba maslaha komai, ko ba maslaha komai, ina nufin ba matsala ko guda ɗaya, ka ji a ranka kana so kai ƙara aure, ba wanda ya haramta maka. Inda tsiyar take, ka dinga jin ko sai na ƙara aure ko don wance, shine lalacewar taka. Da haka wani in yi aure sai ya banzatar da ita, kuma matan ma da laifin su wasu lokutan in sun samu jahilai, shi yasa ba a tausaya musu. Yana ce mata, "Ni fa na fara neman aure," shikenan an fara bala'i. Akwai namijin da ya nemi aure, aka sa masa shekara ɗaya, shekara ɗayan ta zo, aka ɗaga masa, aka ƙara ɗagawa. Ya ce to tun da ya fara neman auren nan, tun da ya fara neman auren nan, bai ƙara samun wata kulawa ko wata walwala ko wata hira mai daɗi da gurin matarsa ba. Kullum munafiki ne, cin mutunci ne, harara ce. In ta sallar isha'i ta koma ɗaki ta kulle ƙofarta, ko ya dawo ko kai ya dawo, oho, ta yi bacci da 'ya'yanta ita, sun ƙyale shi kamar wani wanda yake ba ɗan gidan ba, shi ba shi ne mai gidan ba. Kuma bai taɓa gajiya ba, kullum ya ajiye musu kuɗin cefanen su ya tafi. Kullum ya kira 'ya'yansa, "Me kuke buƙata? Ku tambayi mamanku me take so ita ma," dan in ya tambaye ta ba ta faɗa. In ma 'ya'yan sun tambaye ta ba ta faɗa, sai dai shi a karan kansa ya ɗan aje ɗan wani abu ƙari akan abin da suka buƙata. Amma sai da aka wannan shekara biyun ko abin da ya kama da haka, ba ta ƙara kula shi ba, kawai saboda zai yi aure. Yanzu wannan in jahili ne ya yi auren, me zai ce mata? Daga ran da ya yi auren zai ƙara kula ta shi ma? Wa ja mata? Rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala khairil anam nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah wanda ya kaddara mana haɗuwa bayan dogon hutu da muka yi, hutun da muka yi shi tun kafin sallah babba, wanda sai yau Allah ya mana dawowa ranar da take 18 kenan ga watan 7, miladiya na da shekara 2023, a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Abdulaziz, cikin karatun littafin Riyadus Salihin. Za mu tashi sabon babi bayan mun gama da babu mulaqafatil yatimi wal banati wa sa'irid da'fati wal masakin. Yau za mu tashi babul wasiyyati bin nisa'i. Babul wasiyyati bin nisa'i. Malam ya ce babin da ya zo yake wasici akan a riƙe mata ko kuma a dinga tausasawa mata. Babin da ya zo yake bayani, yake wasici akan tausasawa mata, tausaya musu, bin su a sannu, haƙuri da su da sauran abin da ya kamata. Wannan na daga cikin ta'alim na musulunci.
Koyarwar Musulunci koyarwa ce wadda take mutunta mace, koyarwa ce wadda take ɗaukaka mace, koyarwa ce wadda ba a taɓa samun wani addini wanda ya bata dama irin addinin Musulunci ba. An tausaya mata, an dube ta, an kalle ta ta kowace fuska. Shi yasa wanda zai aure ta ma sai da aka gaya masa cewa ya yi haƙuri da ita, ya tausaya mata, ya mutunta ta, ya kyautata mata. Sannan a Musulunci ba a yadda ta yi rayuwa ita kaɗai ba, ba a yadda ba, sai dai ta yi rayuwa ko ƙarƙashin iyayenta ko ‘yan uwanta, ko kuma ƙarƙashin mijinta ko ‘ya'yanta, amma dai ta zauna ita kaɗai. Kamar kai ka tafi Enugu ka zauna inda ga dama, ka kama shago, yau kana unguwa kaza, gobe kana unguwa kaza, babu ruwanka da wani. Ita Musulunci bai bata wannan damar ba. Hatta aikin hajji an hana ta ta yi idan babu waliyinta. Hatta aikin hajji in ba ta da waliyi, ina nufin in ba ta da muharrami, in ba ta da muharrami wanda Allah wanda yake dan uwanta ne na jini, to wannan aikin hajji ma a gurinta baya zama wajibi. Ba za ta tafiya daga nan zuwa Bauchi ita kadai ba, sai da wani wanda yake muharraminta. Hakan za ta tafiya ita kadai, to sai dai mijinta ya kai ta garin sai ya dawo. Ya auro mata ‘yar Katsina, za ta je ganin gida, sai ya kai ta Katsinan sai ya dawo. Ranar dawowarta kuma ko ɗan uwanta ya dawo da ita, ko kuma shi ya je Katsinan su dawo tare da matarsa. Wannan shine shari'ar Musulunci, shine abin da aka Musulunci ya nuna mana. Qala Allah ta'ala: wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ta'ala yana faɗa yana cewa ku yi musu mu'amala, ku mu'amalance su da kyautatawa, ku mu'amalance su, su mata kenan, da duk abin da yake mai kyau ne, mai daɗi ne, na mutuntawa ne. Wannan sura ta Nisa'i ko wannan aya ta cikin Nisa'i, a ƙarshe ma Allah cewa yayi: fa in karitumuhunna shay'an fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Ta iya yiwa ma ka ji kai ba ta yi maka ba, ko kuma kai ga wata matsalar ta ko wani abu da take maka, to amma sai Allah ce ta iya yiwa ka ki wani abu, kai kana ganin cewa ka ƙi shi, shi kuma Allah sanya alkhairi da yawa a cikin wannan abin da ba kai baka so din. Da haka dai Musulunci yana so ya zamto namiji yana kula da mace yadda ya kamata. وقال تعالى: ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم. Allah ce ba za ku taɓa iya yin adalci tsakanin mata ba, walau harastum, ko da kun yi ƙoƙarin yin haka ɗin, ba za ku taɓa iya yi ba. Ma'ana daidaitawa adalci tsakanin mata, a ce a zuciyarka yadda kake son waccan haka kake son waccan a zuciyarka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yadda kake jin maganar waccan haka kake jin maganar waccan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yadda kake nutsuwa in kana ɗakin waccan haka kake nutsuwa in kana ɗakin waccan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan ƙaryar banza ce idan ma mutum ya ɗora kansa abin da ubangijinsa ya san ba zai iya yi ba. Wannan kenan ya faɗa cikin babun mutumin da ke da mace sama da ɗaya, mai mata biyu, mai mata uku, mai mata huɗu. Duk yadda ka kai ba za ka taɓa iya daidaita su a zuciyarka su zamto equally, yadda waccan take ta ɗauki 50, wannan ma ta ɗauki 50 ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka Allah ya ce fala tamilu kullal maili, kar ku karkata kowace karkata, ma'ana kar ku karkata kulliyan, tattara hankalinku koma gurin amarya, ko kuma kai dan halak ne, da haka ka tattara hankalinka ga baki ɗaya ka dawo gurin uwar gida, ka ce ita wannan da ita ka sha wahala, ita ce ladan noma na, ta zauna da ni ba ni da komai, ta mutunta ni ba ni da komai, ta yi min kaza ba ni da komai, da haka ko na yi amarya babu wata amarya da zan yi ta iya sawa in haɗa ta da uwar gidana. Da kuɗin cefa ne ma sai da ba uwar gida a ce ta bawa ƙanwarta, kayan abinci suna ɗakin uwar gida ta bawa, in ƙanwarta na da girki sai ta zo ɗakin uwar gida ta ɗebi wannan kayan abincin ta tafi da su. Wannan baya cikin abin da Musulunci yake maraba da shi, ba wata alamar wani halacci ba ne ba, alamar zalunci ne. Matar da ka shekara 40 da ita da wadda ta zo hannunka yau, babu wadda ta fi wata ƙarfin haƙƙi a tare da kai, domin duk zaman aure suke yi, haka ne ko? Auren akwai wanda ya fi wani? Ina fata an fahimta. Duk zaman aure suke, auren ba wanda ya fi wani. Zaka in ta shekara 40 tare da kai, ka ce sai ne mata halacci, Sai na gwangwaje ta, sai ne mata kaza, sai ne mata kaza, sai ne mata kaza. To duk wannan baya nuna kai halattaccen cikakken namiji ne, bal ma yana nuna tawayarka a cikin addini. Daga fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ita waccan wadda kuka canja din, ita waccan wadda kuka amaryar ko uwar gidan da kuka ɗauke wa kafa, to sai ya zamto kun batta kamar wata ratayayya, kun batta kamar wata ratayayya, kamar wata mata wadda ita ba mata aure ba, ita ko ba mai miji ba. Me ma'ana haka? Ga ta dai a gidan aure, amma ba ta samun kulawar miji, ba ta samun kowane abu na jin daɗin miji. Sannan kuma ita ba bazaura ba ce ba, ba sakinta aka yi ba. Ina fata an fahimce ni. Kaga wani mutum ya zauna da wata matar mai mata biyu, mai mata huɗu, kaga ya shekara tir, shekara guda cif bai kula ɗaya daga cikin matansa ba. Kullum ɗakin amarya yake. Tun da ya aure ya koma ɗakin amarya, bai ƙara fitowa daga ɗakin amarya ba sai bayan shekara 1, shekara 2, shekara kaza. Wannan zalunci. Wannan kuma yana zamtowa ne musamman irin wayannan mazajen wanda za su ga cewa matan sun ba su wahala kafin su samu damar ƙara auren. Da haka da sun ƙara auren sai su ce to wallahi duk sai na rama abin da aka yi mun. Baka cika namiji ba wallahi. Wallahi duk abin da ta yi min sai na rama. Ai ba ta da mutunci, sai na rama. Ba ta yi min abinci ba, sai na rama. Ba ta yi min kaza ba, sai na rama. Ba za ka iya ramawa ba, an haramta maka ramawar. Da haka wani namijin fa shi fatansa ya aure ba dan yana buƙatar auren ba, sai dai ya musguna wa matarsa. Wannan ba namiji ba ne ba, kuma ba za ka taɓa samun jin daɗin auren ba, domin ba dan kanka kai auren ba. Ina fata an fahimta, dan ka musguna wa wata kai auren. Da haka kai dai ka ɗauko wata ta zo gidan, ka fito ka ce mata mai honi ya akai, na yi kyau, tana gani ita kuma uwar gidan. Amarya ta ɗauko hoda ta shafa maka a gaban uwar gidan, wai kai ɗan soyayya. A riƙe hannunka, a karɓar maka jaka, in ka da kasuwa ta zube har ƙasa ta karɓi kayanka, ka harari uwar gidan, ka wuce cikin ɗakin amarya. Wannan duk baya nuna jarumtarka, baya nuna cewa wai kai ka rama. Ramuwar za ta kai ka cikin jahannama ne. Da haka in za ka yi aure, ka yi aure don manufa, ka yi aure don kana son wadda za ka aura, la'alla don kana da wata buƙatar da kake so ka ga cewa ka cimma ta a wannan auren. La'alla kuna da yawan yara da kuna buƙatar dole yanzu abubuwan ba za su iya muku da kuke so ba idan ba ku ƙaro wata ba. La'alla kana da yawan buƙata, kana da yawan, ko ita tana da wata rashin lafiya ta ko wasu masalahohi da za su sa dai kai, ko ba maslaha komai, ko ba maslaha komai, ina nufin ba matsala ko guda ɗaya, ka ji a ranka kana so kai ƙara aure, ba wanda ya haramta maka. Inda tsiyar take, ka dinga jin ko sai na ƙara aure ko don wance, shine lalacewar taka. Da haka wani in yi aure sai ya banzatar da ita, kuma matan ma da laifin su wasu lokutan in sun samu jahilai, shi yasa ba a tausaya musu. Yana ce mata ni fa na fara neman aure, shikenan an fara bala'i. Akwai namijin da ya nemi aure, aka sa masa shekara ɗaya, shekara ɗayan ta zo, aka ɗaga masa, aka ƙara ɗagawa. Ya ce to tun da ya fara neman auren nan, tun da ya fara neman auren nan bai ƙara samun wata kulawa ko wata walwala ko wata hira mai daɗi da gurin matarsa ba. Kullum munafiki ne, cin mutunci ne, harara ce. In ta sallar isha'i ta koma ɗaki ta kulle ƙofarta, ko ya dawo ko kai ya dawo oho, ta yi bacci da 'ya'yanta ita, sun ƙyale shi kamar wani wanda yake ba ɗan gidan ba, shi ba shine mai gidan ba. Kuma bai taɓa gajiya ba, kullum ya ajiye musu kuɗin cefanen su ya tafi. Kullum ya kira 'ya'yansa, me kuke buƙata, ku tambayi mamanku me take so ita ma, dan in ya tambaye ta ba ta faɗa. In ma 'ya'yan sun tambaye ta ba ta faɗa, sai dai shi a karan kansa ya ɗan aje ɗan wani abu ƙari akan abin da suka buƙata. Amma sai da aka wannan shekara biyun ko abin da ya kama da haka, ba ta ƙara kula shi ba, kawai saboda zai yi aure. Yanzu wannan in jahili ne ya yi auren, me zai ce mata? Daga ran da ya yi auren zai ƙara kula ta shi ma? Wa ja mata? Ina fata an fahimta. Ba wanda ya ja mata, ita da jawa kanta. So ke ma a matsayinki na mace sai kin yi haƙuri, kin gane cewa Duk namijin duniya, a ɗabi'ar da Allah ya yi wa namiji, ba mijin mace ɗaya ba ne ba. Wanda ya tsaya da mace ɗaya, to sakin ɗabi'arsa yayi ta namijin ya koma ɗabi'ar mace. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ya tashi ya fankihu ma taba lakum minan nisa'i, sai ya ce me? Mathna wa thulatha, sannan aka je wa ruba. Sai da aka tabbatar cewa in kana son a ce wannan aure sunansa kayi aure, kai mai gida ne, to ka fara da mata biyu, ko ya zanto ka da mata biyu. In so samu ne ma ka wuce biyun ka je uku. Kai in kana so ma a yi ka more ko a san kasancewa kai namiji ne, kai gwagwarmaya, to ka aure mata huɗu. Ce in kana tsoron baka da adalci, baka iya adalci ba, kuma ka tsaya da mace ɗaya kamar malladan, shikenan hankalinka a kwance. Wannan sai da aka kawo wata larura aka ce idan kana tsoron wani abu, ka tsaya da mace ɗaya. Da haka a ɗabi'ar da Allah ya wa ɗan adam da ya halicce shi kenan, ya san cewa mace ɗaya ba za ta gamsar da shi ba. Ya san cewa mace ɗaya ba ta gamsar da shi ba. Ina fata mun fahimci abin da ake nufi. Da haka kai ma ka dinga jin wannan a ranka kawai, in ka yi aure ka yi aure, in ka ƙara aure ka ƙara aure, amma ba dan ka musguna wa uwar gidanka ba. Sai Allah ya ce wa in tuslihu wa tattaqu fa inna Allah kana ghafurar rahima. Amma idan kun gyara wannan abin da kuka yi na wannan zaluncin ita wannan matar, wa tattaqu, kun ji tsoron Allah, to fa inna Allah kana ghafurar rahima. Lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan rahama ne. Wato abin da kuka yi ɗin nan, Allah zai iya gafarta muku shi. A bata haƙuri, a dawo a ce to an tuba yanzu. Hadisi na farko, wa ana bi radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi ya ce istausu bin nisa'i khaira, ku yi wa mata wasici da alkhairi. Mata ku riƙe mata da alkhairi, ku riƙe mata da alkhairi. Fa innal mar'ata khuliqat min dhil'in, domin ita mace an halicce ta ne daga ƙashin haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari. Wa inna a'waja ma fi dhala'i a'lahu, kuma ƙashin haƙarƙarin ma mafi karkacewarsa, wato na sama, ba na ƙasan ba, na can saman, na nan na wajen ƙirjin, domin shine wanda ya taho tun daga nan sai da ya zo har jikin ƙirji haka, saboda tsaba karkacewarsa haka ya lankwaso. To daga wannan ƙashin na saman, daga nan aka halicci ita mace, ba daga na ƙasa ba wanda shi kawai kamar ɗan haka ya taho, ɗan gajere ne. Ai mun san yadda abin yake ko? Mun san diagram ɗin wani ɗin yadda yake. In ya taho a haka, nan yana da faɗi ne, yana lankwasowa da yawa ne, yana tafiya kuma yana ɗan buɗewa haka, yana ɗan buɗewa haka, yana ɗan buɗewa haka. Shi yasa an ka taɓa nan zaka ji kana da ƙasusuwa a nan gurin, amma a nan fa kuma hannun ɗin yake, a nan aka ji duk babu. To wannan mafi lankwashewar, to da shi aka cira aka halicci mace. Da aka duk yadda ka so, annabi sai yake gaya maka, fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, idan ka ce zaka nace sai ka miƙar da shi ya tsaya daidai da daidai, kasartahu, sai ka karya shi. Wa in taraktahu lam yazal a'waja, idan kuma ka ƙyale shi ba zai taɓa gushewa ba face yana nan a karkacensa. Fastausu bin nisa'i, da aka kuyi wa mata wasici da alkhairi, ku riƙe mata da alkhairi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa fi riwayatin fi sahihaini al mar'atu kadhil'i. A wata riwayar kuma ta cikin sahihaini, Bukhari da Muslim kenan, manzo Allah ya ce ita mace kamar kashin haƙarƙari take. In aqamtaha kasartaha, in ka ce sai ka miƙar da ita sai ka karya ta. Wa in istamta'ta biha, idan kuma zaka ji daɗi da ita, istamta'ta wa fiha iwajun, ko kuma wa fiha awajun, to zaka ji daɗi da ita ne a wannan karkatar tata, a karkatan nata. Ina fata an fahimta. Da haka duk wanda yake wahal da kansa wai shi matarsa sai ta masa 100% yadda yake so, aje a kai shi da wani a dubo shi. Wala aje a dubo shi, ba kalau yake ba. Babu ita, babu wannan matar. A ce 100% yadda kake so haka take, wallahi babu ita. Ina ba ta an fahimta. Idan ta gama kai ma makura a gurin biyayya, sai ka same ta ba taimaka yadda kake so ba a gurin girki, ba taimaka yadda kake so ba a gurin fahimta.
Ba ta maka yadda kake so ba a wani ɓangaren. A ɗabi'arta ita karan kanta ba za ta taɓa yi miƙewa straight ba. Kuma wata ni'ima ce Allah ya mana haka, domin inda Allah ya yi su kamar mu, to zai wani wayo? Na inda Allah ya yi mataka kamar kai, ina addu'a duk wanda yake ganin ba haka ba ne ba, Allah ya mai da matarsa wayayya kamar shi. Ni dai ba amin ba, banda ni ba amin ba wallahi. In aka ce matarka ce wayanka, to mai gari ya waya kuma? Sai dai in idan ta ya buɗe a hakan, sai Allah ya kawo maka wata yadda dabara, wata yar hanyar ka dai san kallon kwaso a baka dai ka dai san yadda zaka yi dai kai wata mu'amalar, amma ba za ta taɓa tsayawa 100% yadda kake son ta ba, babu ita. Za a ga mata a je gidan biki, za a yi DJ, ana neman mai buɗe tare da addu'a, sai a kira ta hamshaƙin malamin islamiyya ko ta babban malama da take wa'azi, amma bikin ƴar ƙawarta ne, ta zo da niƙabinta ta yi wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam, ko niƙabin ba ta ɗagawa, Allahumma salli ala, ayi addu'a, ayi addu'a, Allah ya ba da zaman lafiya, Fatiha, a ce Fatiha, sai ka ɗauka daga nan gurin an gama komai. Amma da MC ya ce to DJ mun gode kaza kaza, don haka yanzu DJ ba mu kiɗa, kafin awa ɗaya sai ga ita wannan matar ta cire niƙabin, an rato hijabin a nan gurin, tana ɗiban uwar rawa. Ba haka ba ne ba? Me yasa? Ba ɗabi'a ka ɗaya ba, ba ɗabi'a ku ɗaya da ita ba. Yanzu ladan, a ɗabi'ar ladan za ka iya rawa? Au. Ina fata an fahimta. Da haka a ɗabi'arka kai yanzu in ga zamto cewa ga yadda kake kai, to gaskiyar lamari ba kamar mace bace ba. Ita mace duk yadda ta kai da wannan ɗinta tana iya sauka daga kan layi. Saɓanin namiji, kiyayewan namiji kashi 90 ce, kiyayewan mace kuma ba ta wuce 40 30. Haka take. Ina fata an fahimta. Dan haka annabi ya ce ba za ta taɓa tsaya maka daidai ba. In kana son ma ka more wa mace, to ka barta a yadda take ɗin nan, ka ganta a can kamar mara kunya, ba rashin kunya bace ba, ɗabi'a ta ce haka. A nan gurin ka ganta mara fahimta, ba rashin fahimta ba ne ba, ɗabi'a ta ce a haka. To inda ba da rashin fahimtar da Allah ya mace ba, in kai mata wani laifin ka ƙara dawowa gurinta. Mutum ne ba za a ga ya kama matarsa da belt, ya mata jahilin duka, ya koro ta ba hijabi, ya ture, ya kulle gidansa. Amma da ya je gidan nasu ya ce to dan Allah ki yi haƙuri, la'alla har ma ya tsugunna, wallahi sharrin shaidan ne, akwai ladan ne mun asiri, wallahi dama ya ce so yake sai na sake ki ya aure ki. Au haka aka mu je tashi mu tafi gidanmu mu koma, an gama wannan abin har abada, an wuce wannan gurin. Kai fa a nan in aka yi maka wani abin a sahun gaba, ko ka zo masallacin an yi sa'a kenan ka koma sahun baya. Sabanin ita. Wa fi riwayatil li muslimin innal mar'ata khuliqat min dila'in. A riwayar Muslim kuma ya ce mace an halitta ta ne da kashin haƙarƙari. Lan tastaqima laka ala tariqatin, ba za ta taba daidaitan maka akan wata hanya guda ɗaya ba, ba za ta yiwu ba. An fahimta kuwa? Ka ce wannan ustazi ya ce tatar ustazi ya ce, ba zai yiwu ba. Ko ka ce wannan shaidani ya ce tatar shaidani ya ce, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Fa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa fiha iwajun. In kana son ka ji daɗi da ita, to ka ji daɗi da ita a karkacen nata. Wa in dhahabta tuqimuha kasartaha. In kuma ka ce sai ka tsayar da ita, ka miƙar da ita ta miƙe straight, to za ka karya ta. Wa kasruha talaquha. Karya ta ku a nan gurin ma'anarsa shine ka rabu da ita. Ni haushi take bani, me yasa ba ta gaisuwar safe? To shine me? Sai ta kashe ka?
Haushi take bani, me yasa ba ta jamin gate? Wa dora mata jama gate? Haushi take bani, me yasa ba ta abinci da ƙarfe 8 na yamma? Sai ka mutu da yunwa? Ina ba ta an fahimta. Zaka ga yawanci laifukan da mata suke, sabanin da suke yi, abin da za a iya kulla kai a wuce ne. In mata baka haushin anjima, to in anjima za ka ta zo kawai ta kuma da kanta ta yi maka wani abu da za ka ganta kawai wannan shirme ne irin na mata. Da in kana son ka more wa mace, kawai ka dinga ji a ranka cewa ba sa ka bace ba. Ka zauna ta maka faɗa, ba ruwanka, zauna ta maka faɗa, ba labarin ni ba ne ba. Ya ma za a yi haka? Je ka fita ka mu da safe, kuɗin ce fa nan ma ka ce mun ka manta, na kira ka mai ruwa ya kawo ruwa, ka ce mun kaza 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 kaza. Kakka miƙe, ke yan mara mutuncin ina ce ni da cewa ni za ki dinga a'a. In ta wallahi ni mantawa fa ne gaba ki na gaya miki, ki yi haƙuri, ga kuɗin ruwan da yanzu ba su ake nema ba, ga su, sai ka aje kuɗin ruwan. Man ka tsaka ka ce na ce ni za ki rashin mutunci, ke yan marasa tarbiyya ce, baban ki bai baki ilimi ba ne ba, baki je makaranta ba, ke ina ce. To shikenan kuma an hau, ba za a ƙara dawowa ba. Da haka ita in ce maka faɗa ba rini ba ne ba, la'alla ma ce maka faɗan gobe abin faɗan kuma ya zamto wani yabo ne ake maka. Ai ni wallahi mijina in yi min laifi ina gaya masa shiru yake ya dinga jina kuma ya nutsu ya shiga hankalinsa. Ka san maki, ka san maki. Ina ba ta an fahimta. A dinga maka aike na rainin wayo irin yadda ake wa ladan. Haka ya gaya min ran nan yadda ake wa ladan. Yana masallaci zai kira sallah, kana gani wata ladan kira sallah zai a nan gurin, a ce ai komin da wani abun a faɗa masa, ai komin da Mirinda, sai ya fita, Abdurrahman zo mu je. Kai ta busa speaker nan gurin fit fit, ba ladan ya tafi siyo Mirinda aika gida. Ba rabi ba ne ba, ita a gurin ta wannan so ne. Ina ba ta an fahimta. Ita mace in ta sake da kai shikenan, kuma ka fi ganin hankalin mace kafin ta sake da kai, amma daga ta sake da kai sai ka gane cewa wallahi wannan sokuwa ce. Ba haka ba ne ba? In kana da ɗalibai a islamiyya, ka ta ganin wance ka wannan baiwa Allah ba dai hankali ba, ina ma ina dama aure in yubda ita. Amma da ka ji wanta wata sai ka ji wanta na dura mata ashar, ina wasa da ke, me yasa? Ko kuma kai ɗin ka aure ta ka gane baka da wayo. Ita ɗabi'arta in kana son ka ganta salin alin lami lafiya, to ai wannan salamun salamun din, assalamu alaikum, alaikum salam, malam ina kwana, lafiya kalau, shikenan. Ina wuni, lafiya kalau, shikenan, an wuce wannan gurin. Amma da zara an ce an saba da juna, to shikenan, baka da wani girma a gurinta, kuma baka da wani, ba ta da wata kunya taka. Ka dai kalli mutum, ga wanzan can shine ango Allah a nan a cikin mu, sai masu niyya irin su malam Mujahid. Wanzan sanda yake zuwa zance, la'alla idan tana jin yunwa budurwarsa, in cikin tana wannan kululun ɗin nan, kunya take ji. In cikin ta wannan kul, ta ce inna lillahi, ciki da zai ba da kunya, ta taka da kanta. Ba ka ake yi ba? Kai, wannan ciki zai ba da kunya, inna lillahi, sai ta kasa da kanta, kunyar duniya ta nade ta. Amma da an yi auren sati 2, wata ɗaya, suna zaune ɓirr. Ba haka ba ne ba? Tana zaune, ba wai ba sai ya je wani guri ba, a gabansa wallahi tallahi tana jin tusa ba ta miƙe ba, sai dai ta abata kawai ɓirr in yi magana, kai ma kana yi. Da Allah ba zai wannan abin idan ba mata ba. Ina ba ta an fahimta. Da haka kawai su fa aka Allah ya yi su. Wayayye a gurin wayayye akan mace shine wanda ya gane wa'annan abubuwan. Ba za ta taɓa zama maka baiwa ba. Ta zama maka baiwa mace? A'a, ba zai yiwu ba. Kawai da ka ce ladidi ba ni, to mai gida, sannan zuwa mai gida, me za a yi maka? Ƙarya kake wallahi, ƙarya kake yi. Waye kai? Da haka in ka ga sai dai taimaka wani abu a inda kuke din, akwai sanda za a ga ana maka wata biyayya, ana harara ka ba ta gefen ido, Kana ba da umarni, kana irin kai mai gidan nan, an yi baki, kana irin cin maganin nan. A'a, ina ta wance ya ba kawai nan ruwa ba? Ya haƙuri, yanzu zan kawo musu. A gefe sai maka haka. Ba ka ce yi ba, wai tana gaya maka cewa iye, wato ni za ka yi wa abin da ka ga baki ko za su tafi ne, ka zo ka same ni kuma. To da kai ma su bakin na tafiya, kafin ka ankara sai ka nemo wani labari naka na ɗauke. Dole ne kawai. Wa an Abdullahi bin Zama'ata annahu sami'a annabiy sallallahu alaihi wasallam yakutubu, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kutuba, wa zakara naqata wallazi aqaraha. Annabi ya ba da labarin wannan taguwar ta Annabi Salih, wallazi aqaraha, da mutumin da ya soke ta. Ai mun gane ko? Hadhihi naqatullahi lakum aya fadaruha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum. Wannan laha duk wa'annan ayoyin da suke magana akan wannan naqa din dai ta Annabi Salihu, mu'jiza ce. Aka ce ku barta, babu ruwanku da ita. Kar taguwa ce, amma kar ku yadda ku kusance ta da illa. Da aka taguwa Annabi Salihu, in ta ga dama, in kai shukar gona ta yi yabanya, ta je ta shiga cikin gonar ta ci abin da ta ga dama ta fito. Da ka ɗaga mata kara kuma kai wa Allah laifi. Haka Allah ya ce musu. Kai a ƙarshe aka ce musu ku sha ruwa rana ɗaya, ita ma ta sha ruwa rana ɗaya. Da haka yau ranar shan ruwan 'yan gari ne, su je rafi su ɗebi ruwa su koma gida. Gobe kuma ranar shan ruwan taguwa ne, da haka babu mai zuwa ya ɗebo ruwa a rafi gobe, yau ta taguwa ce. Wani ya ce kai, abin nan ba zai yiwu ba, ya za a kawo mana yau dabba ta dinga mana wannan abin, kaza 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 kaza. Ya kawai sai ya miƙe. Idan ba asa ashqaha, a lokacin da mafi taɓewarsu ya zabura ya kan wannan taguwa ɗin. Faƙala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadzabuhu fa'aqaruha. Suka ƙaryata shi, suka soke wannan taguwa ɗin. To sai shi wannan sahabin ya ji sanda annabi ke ba da labarin nan akan mambari. In ba'atha laha rajulun, sai wani mutum ya zabura gare ta, azirun, wanda yake mara kunya, arimun, wanda yake taɓaɓɓe mai ɓata al'amura, mufsidi kenan, mani'un fi rahatihi, kuma jarumi wanda yake yadda ya ga dama cikin yadda yake, wanda yake kare danginsa. Thumma zakaran nisa'a, da annabi ya gama ba da labarin shi wannan mutumin da ya soke taguwa Annabi Salihu, sai kuma ya dawo yana ba da labari akan mata. Fa wa'aza fihinna, annabi yayi wasiya akan mata, yayi nasiha akan mata. Fa qala, sai ya ce, ya amidu ahadukum fayajlidu imra'atahu jaldal abdi, ya za a yi ɗayanku ya wayi gari ya zabura ya je ya zane matarsa irin dukan da yake wa bawansa? Fala'allahu yudaji'uha min akhir yawmihi, ta fayyiwu kuma a ranar, a daren ranar ko a kafin ranar ta ƙare kuma ya zo yana buƙatar mu'amala da ita. Thumma wa'azahum fi dahikihim min ad-darqati, sannan annabi ya yi musu wa'azi akan dariyar da suke yi idan an yi tusa. Wa qal, sai manzon Allah ya ce, lima yadhaku ahadukum mimma yaf'alu, dan me ɗayan ku zai dinga yin dariya akan abin da shi ma yana yi? Mun gane hadisin ko? Hadisin yana faɗa mana na ɗaya, shi wannan sahabin Abdullahi bin Zam'a yake cewa ya ji annabi yana kuɗuba. A kuɗubar tasa sai da ya fara yin magana akan naqatu Salih da kuma yadda aka kashe ta. Bayan ya gama da ita, sai ya dawo ya fara magana kuma akan mata, yake wasiya, yake cewa ku riƙe mata da mutunci. Ya za a yi mutum ya zana matarsa kuma ya je ya neme ta? Ina fata an fahimta. Ya za a yi mutum ya zana matarsa kuma sannan ya ce ta yiwu ka gama dukan nata kuma ka ji kana da buƙatar ta a ranar da ka dake ta ɗin? Bayan nan sai manzo Allah ya ƙara yi musu wa'azi Akan dariya da ake yi in an yi tusa. Annabi ce ku daina, in mutum ya tusa ba dariya ake yi ba. Me abin dariya a cikin tusa? Waye baya yi? Na to idan kai kaɗai a cikin ɗaki, ya kake wa kanka? Kada kanka dariya kai? Wanda zai tusa shi kaɗai kuma ya yi dariya, ya sunansa? Ina fata an fahimta. Annabi ce to dan me za ku dinga yin dariya in wani ya yi tusa bayan kuma kuna yi? Ko ai akwai abin da an ma dariya a kansa kawai rana ka aka yi. Waye baya yi? Mu a gurin Bahaushe za ka ga cewa abin kunya ne dai mutum ya dinga tusa cikin mutane, amma wasu kabilun da ba Hausawa ba za a ga basu damu ba su. Ana hira ka mutum kawai fir ba ruwansa, kuma kowa ci gaba da labarinsa, ba ma wanda ya kalle shi, sai dai in ka ji gurin bai maka ba ka miƙe. Akwai wani ogana muna gareji, mayan tusa ne, ya ba mu wahala kuwa. Sai an tura muku toki ta ƙarƙashin mota, kana kwancewa, shi kuma yana can yana aiki, suka ji kawai far ya sako ta. Kuma a lokacin ai na yadda cewa bai rabe mayan wake, na gano cewa tusar bai rabe ba lafiya bace ba. In ya yi ta wato sai wanda ya ji ta. Amma ga mutumin da ya dinga mana tusan nan, ka yi dariya a ɗauko fan belt. An san fan belt ko? Danƙon injin niƙan nan, ka yi dariya a ɗauko shi a zane ƙarshe ko kebur. Da haka kana ji kana gani ga abin dariya an yi, ga tusa an yi, amma ka dariya ba. To amma koyarwar musulunci, idan ka ji tusar kana cikin mutane, ka tashi ka koma gefe, ka yi a bakka. An fahimta ko? In ka san kai taka mai ƙara ce, sai ka dan ƙara nisa, ba sai an jiyo ka ba. In kuma yar siririya ce, kai a baka ka dan wayan ce, ka dan sha iska, kaka dawo cikin mutane da wannan warin nata. To da haka annabi ke cewa mu kula da mata, a kula da mata. Wallahi mata ababen tausayi ne. Babu wanda bai san mace abar tausayi ba ce ba sai ita kadai, ita a karan kanta. Ita kadai ce bata yadda abin tausayi bace ba ita. Ka zo riki faɗi. Ko ka taɓa ganin matar da ta yadda ita abar tausayi ce? Inda mace ta yadda abar tausayi ce ita, za a samu ɗaya daga cikinsu da cikwalan mijinta ta ce sake ni? Sannan mata nawa ka gani sun nemi sakin kuma da kansu sun nemi kome? Zaka idan ma ka ɓata lokacin ka wata ta ban haushi sai na sake ta, kai ne dai, kai ne a ruwa, kai ne a ruwa. Dan in ka sake ta ɗin ma zuwa za ta yi ta yi nadama, kuma sai ka dawo da ita. Me yasa? Sai ka dan ta san me kake so, ta san me za ta yi maka. Kana sakinta, in ta gaba sarki sai Allah fa, sai ladan ɗin nan dai, ladan ɗin nan dai shine dai tauraron ta. To ba ta da abin da ya wuce kuma me ladan yake so. Ai mayan aya ne, sai a sayo ma aya mai sukari, a ce je masallaci yayin zalatan akwai ladan, ka ce ina ladan yake, da ce gani, ka ce gashi, in ji wance, sai ka tafiyar ka. Tun baya ci bayan maka ba za a ci ba. Har wata ran mai wa'azi ya ce ba a wadatar kyauta, an kawo ma kyauta, sai ba ya karɓa yana ajiyewa. To ku zo mu ci aya malam. Wata ran sai ka ji wanzan ladan ya ɗauki ayarsa shi kadai, bai ba kowa ba, ya tafi da ita gida. In Allah da daga nan, daga nan, daga nan sai ga ladan ya fara neman sulhu shi da karan kansa, an dawo an dinki. Da haka mace ko cewa ta yi sake ni, ka dinga yin tunani a karan kanka, ba cikakkiyar mai hankali ba ce ba. Ka yadda da wannan, manzala ne faɗa fa, ka yadda da wannan, ba cikakkiyar mai hankali ba ce ba. Ta yi profesa, ka ganta babban likita, ka ganta babban ma'aikaciya, amma ka je gidanta kuma ka ganta kuma kaskantacciya, a bar tausayi. Da haka babu wanda bai san mutuncin mace ba sai mara mutunci. Shi yasa wanda zai auri ƴan wani ya wulaƙanta ta, ka auro ƴan wani ka wulaƙanta ta, dan kana ganin cewa kai ka biya sadaki, kana ganin kai kuɗi sun buɗe maka, za ka iya auren 10 in ka ga dama a yau. Wallahi la'azimi, ka jira ƙarshen ka, ka jira ka ga labarin ƙarshen ka. Kai haƙuri ko shi ake so.
Shi sa kullum ake gaya wa samari, ba auren ba, yadda kuke zancen nan wallahi ba ka ake a cikin gida ba. Yadda ake zancen nan, don Allah kana ina, yaushe za ka zo, za ka zo gobe? Eh, to ina jiran ka, me za a dafa maka? To haɗa abinci za ki yi mun? Eh, ni dai ka faɗa gaskiya zan ci abincin babanmu. A'a wallahi ban yadda ba, ni zan maka abinci. To a gidan naka sai kana yi mun abincin ana jama'a aji. An gaya muku abin wani wannan ne nan wani da ya auren in mun je aski take baya nan. Dan buci ya san wane ne da mun je in ka taba shi ka ce masa a'a wane ai sana'a kaza ce, sai ce ai abin tausayi ne, sai ana zama da su a gida kafin su saba. A'a, duk in ka ce masa ga can ga haske can, sai ya ce maka ba haske ba ne ba, kaza ne a gurin. To ɗauka yake yadda ake yin yaje zance haka zai a cikin gidan, ba kuma haka ba ne ba. Yanzu an saba da kai, abokinka sai ya fi ka mutunci. Yanzu in na ce mutunci ina nufin sai ya fi karɓar umarni. Ina da abokin da in yana so a masa wani girkin ya san ba za a yi ba, ya ma san ba za a yi ba, sai ya gaito wani abokin nasa ya ce da Allah ka ce wa maman wance taimaka kaza, za ka zo gidan anjima. Da ya kira ta a waya, ranke daɗe, a alhamdulillah kin ga muna tare da wani, wallahi wala ku gaisa da shi. To ba shi wayar, a'a ina wuni, lalle mu kin wato kin ƙwace mana abokin mu ta ai mata daɗin baki, zan zo gidan anjima, Allah ya kawo ka lafiya, amma fa da sharadi sai an mun tuwo ko sai an mun taliya ko sai an mun kaza. To in Allah da za a yi maka. To yanzu sai ya raɓe da abokinsa kafin ya ci wannan taliya ko ya ci wannan tuwon ko ya ci wannan abin da yake so. Ko ba raini ba ne ba, kai ma sai an maka, ba ka don jajircewa. Ko akwai wani burga aiki a gurin mace ne? Eh, da akwai burga aiki a gurin mace, da sarki bai yi yaya ba, da bai haihu ba. Ka dai ga yadda ake muzurai, abu ta gaban sa fadawa su zane mutum, ko in zai miƙe tsaye wai ba za a ga gyaran rigarsa ba, sai an kare gum a tsatsaya nan gurin saboda zai miƙe tsaye. Amma sai ga an ce masa an samu ƙaruwa a gidan sarki, an sa sarki wani, an sa sunan wani, an sa sunan wani, ta yaya? Ba ka da wani girma. Girman ka ɗaya ne iya soyayyarka da kulawarka, shi ne kawai girman ka da mutuncinka. In baka iya wannan ba kawai you are zero, sai haƙuri. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفرق مؤمن مؤمنة. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani mumini ya dinga kin wata mumina, ya dinga jin baya santa. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar. Idan ya ji baya son wata ɗabi'arta, ya kyamaci wata ɗabi'arta, radiya minha akhar, zai so wata ɗabi'ar tata. In ka auri mace sai ka ga abin da baka so a gurinta. La'alla ita mai sanyin jiki ce. Akwai mata da ɗabi'ar da Allah ya yi ta bata iya hira ba ita. Ita in kun zauna a falon ma kai da ita sai ta ce ma kun, in ka ce mata Zainab an yi abinci a gidan nan kuwa? Ɗauko mun, a kawo ma. An yi baƙi a gidan nan? Suwaye? Musa mai kusa. Shikenan. In tambayar da kai a baka amsa. Wata kuma ɗan banzan surutu, kana shigowa da ƙofar gidan ma, sayan da zuwa, an dawo lafiya, ya kasuwa kuwa, an yi ciniki yau dai ko? To alhamdulillah, ba kawo shi ba dai. Kafin ma ka bata amsa ta yi santa wajen 20 ita kadai. In an zauna a falo a ɗauko labarin can a baka, a ɗauko labarin can a baka. Haka ne ko? Wata matan nauyin bacci, da an yi magariba, a inda ta yi magariba a nan take fara bacci. Ka ji ba ka san wannan baccin da ta kaɗa ne ta akan wannan baccin. Wata matar baccin safe, ka ji kaɗa ne ta akan wannan baccin safen. To amma ta wani gefen sai ga wani alherin nata can. In ta yi girki ba daga nan ba, in ta yi wanka ba daga nan ba, in ta yi kaza ba daga nan ba. Zaka in kariha minha khuluqan radiya minha akhar. In ba ka san wata ɗabi'a ta akwai abin da zai burge ka. Ko kai aka ce ka yi wa kanka abin da zaka amfana da shi, mun fahimta ko? Sai ka ji gobe ba, sai ka ji gobe ina ma ba shi kake so ba. In baka yarda da wannan misalin ba, ɗauki misali ɗaya. Duk wanda ya je siyo shadda ko yadi, ai kala ce take burge shi ko? Daga baya sai ya ji cewa kai, wannan kalar gaskiya ba ta yi min yadda nake so ba, tana ɗan yin saurin koɗewa, tana ɗan yin gaskiya kaza, tana ɗan yin gaskiya kaza, tana ɗan yin gaskiya kaza. Zaka duk yadda ka kai da ka siyo kanka abu kai da karan kanka, kai ko ta aka yi kera abin kai da karan kanka, ka kera wa kanka, ba za ka iya wa kanka yadda za ka so wannan abin ku dawama tare da shi ba, ba za ka iya ba. Sai wani abu ya bayyana a gurinsa da ba haka so ba. Haka ita mace take. Kana ganin wai bari ka keta raini, sai ka ɗauko mai siffa kaza wadda in an kalle ka a unguwa babu raini, za a ce maka maye ne wani ya iya zaɓe. Ka gama zaɓowar, sai an zo ɗaurin auren a cikin ƙawayenta ga ina ma ba ita ka ɗaura, ina ma ita ka aura ba. Kuma la'alla ma ga ƙawata ta tana ta maka murmushi, murmushin soyayya, ana baka green light. Za ka baka da su, sai ka ji baka son wani abu a gurin matarka. To amma ka yi haƙuri, shine mutuntakar, shine namijin. In ba ka ce kai namiji ne mai hankali ne, to wallahi abubuwan da suke kanka ba kaɗan ba ne ba. Sai dai in baka da hankali sai a baka da iyaka wanda ka ɗaukar wa kanka. Amma an kai mai hankali ne, to abubuwan da suke kanka kan iyalinka, wallahi al'azim yawa gare su ba na kaɗan ba. Wa qawluhu yafrak bi fathil fa'i, bi fathil ya'i afwan, wa iskanil fa'i wa fathir ra'i, ma'anahu yubghid. Ma'anar wannan yafrak ɗin nan ay yubghid, kada ya ji ya kyamace ta, baya santa. Yuqalu farikatil mar'atu zawjaha, matar ta kyamaci mijinta. Wa farikaha zawjuha, mijinta ya kyamace ta, bi kasrin ra'i, yafrakuha bi fatiha ay abghadaha, ma'ana baya santa. Wa an Amr bin al-Ahwas al-Jushami radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fi hajjatil wada'a yaqulu, ya ce ya ji annabi sallallahu alaihi wa sallama a ranar hajjin bankwana, annabi yana cewa ba'da an hamidallah, bayan ya gode wa Allah ta'ala, wa athna alaihi, ya yabe shi, wa dhakkara, ya tunatar, wa wa'aza, ya wa'azantar, summa qal, sai manzon Allah ya ce ala, ku saurara, wastausu bin nisa'i khaira, ku riƙe mata da mutunci, ku riƙe mata da mutunci. Fa inna ma hunna awanin indakum, domin su kamar wasu fursunonin yaƙi ne a gurinku, kamar wasu fursunonin yaƙi ne a gurinku, sai yadda kuka yi da su, ba su da kataɓus. Laisa tamlikuna minhunna shay'an ghayra zalika, ba ku da wani abu da kuke mallaka a gurinsu bayan haka. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai dai idan su matan sun zo da wata alfasha bayyananniya, sun zo da wani abin ƙi, sun zo da wani abin da bai kamata ba. Fa in fa'alna, idan suka yi haka, fahajruhunna fil madaji'i, to hukuncin farko ku ƙaurace musu a makwanci, hukuncin farko kenan. Wadribuhunna darban gaira mubarrihin, sannan ku dake su duka ba mai tada jiki ba, duka ba mai tada jiki ba, ba mai kumbura jiki ba. Fa in ata'anakum, in kuma suka dawo suka yi muku da'a, suka yi muku biyayya, fala tabghu alaihinna sabila, to kar ku dinga neman wata hanyar kama su da laifi, kar ku dinga neman wata hanyar kama su da laifi. Ala, ku saurara, inna lakum ala nisa'ikum haqqan, haƙiƙa kuna da haƙƙi akan matanku, wali nisa'ikum alaikum haqqa, haka nan su ma matan suna da haƙƙoƙi, suna da wani haƙƙi akan ku. Fa haqqukum alaihinna, haƙƙinku akan mata, alla yudi'ina furushakunna man takrahuna, shine kada wanda ya hau shimfiɗarku, kada wanda ya hau shimfiɗarku matuƙar ba kwa san sa. An fahimta ko? Kada wanda ya zo gidanka, matarka ta karrama shi, ta mutunta shi, ta bashi ruwa, ta bashi abinci, idan kai baka yarda da hakan ba, baya baka san sa. Wala ya'dhanna fi buyutikunna liman takrahuna, haka nan kada su izinin wani ya shigo gidanku wanda ba kwa so, kar su yarda da wannan. Haƙƙin ku ne wannan. Matarka ba ta da ƴancin da za ta ce na shigo, mai ruwa shigo, shusha yana shigo, mai ololo kai ma shigo, ko kuma ta zama uwar daba ko uwar yara mai tara samari a cikin gida, ba ta da wannan haƙƙin. Ala, ku saurara, wa haqquhunna alaikum, haƙƙinku ku kuma, haƙƙinsu su kuma akan ku, An tuhsinu ilaihinna fi kiswatihinna wa ta'amihinna, ku kyautata musu a tufatarwarsu da kuma abincinsu. Yanzu irin wannan abin na wannan haƙin da muka karanta, ku ji abin da maza Allah ce a cikin hadisin. Sai da ya fara ya maza wasici, ce dan Allah ku kula da mata, ku riƙe mata riƙewa ta mutunci, ku tallafa wa mata, ku tausaya wa mata, ku sani su wa'innan matan suna ga Allah ne, suna gare ku. Duk wanda ka aura tana ga Allah, tana gare ka. In ta ci, kai ne ka samu. In ta sha, kai ne ka samu. In ta yi bacci mai daɗi, kai ne. In ta yi kaza, kai ne. Haka ne ko? To shine ma'anar kamar su 'yan prison ne a gurinku, ko kuma kamar su wasu asirtattun yaƙi ne da suke hannunku, sai yadda kuka dama kuka yi da su. Sai don haka ku kyautata musu, sai dai idan sun zo da wata ɓarnar da ba kwa so, ba ku yarda da ita ba, to a nan gurin shari'a ta ba ku damar hukunci. Hukuncin farko shine ku raba kwanciya da su, babu ku babu su a shimfiɗa. In an maka laifi, ba zagi ake yi ba, kawai tafiyar ka falo ka je ka kwanta, kar ka damu. Haramun ne ka bar gidan dai, gidan kan haramun ne ka fita, amma tafiyar ka falo, ka je ka zaman ka a falo, kai baccin ka a cikin falo. Kuma haramun ne ka je ɗakin kishiyarta don taimaka laifi. An gane ko? Sai kana cikin gidan nata dai za ka je ka samu guri a falo. In ba ku da falo, ka tafi soro. In ba ku da soro ba, ka tsaya a tsakar gida, ko da damuna ne kuwa. Ina baka wannan shawara. In aka yi ruwa, ka ɗauki daddumar ka, ka tsaya a jiki a soro, ka tsaya a jikin wannan abin da ruwa yake zubowa. In ka tsaya, ruwan ya gama sauka, da ya ƙare, ka shimfiɗa daddumar ka cikin ruwan, ka ƙara kwanciyar ka. Eh, wani da taɓata masa rai ya kwana a cikin sanyi, ana irin wannan mukumukun sanyin ya kwana. Da safe ta tafi ɗorar ruwa, kafin ta dawo ta ji ta ana fatal fatal a ban ɗaki, ya ɗebi ruwan sanyi, shiga namiji. A yadda ya dawo gidan, in yi sallama ba a ji, kullum ya ji za tiri mura ta ɗebe shi. To yadda haka, wannan shine matakin hukunci na farko ga mata. Haƙƙinsu a kanka, in suka saba, ka fada musu nasiha. Wallati takhafuna nushuzahunna, Allah ta fa'izuhunna, ku musu wa'azi. Wahajur, in sun ƙi jin wannan, wahajruhunna fil madaji'i, ku ƙaurace musu a shimfiɗa. In sun ƙi jin wannan, sannan aka ce wadribuhunna, ku dake su. To dukan sai annabi ya ce ba mai kumbura jiki ba, ba duka ne za a yi ka ware ka yarfa mata mari ba, ko ka ware kai mata wani naushi, ko ga mutum ya runguma ta har da gula. A cikin jahilci lambar ka ta nawa ce macen? Ai ba a biye mata. Ga su nan kuwa, in kana biyewa ana harkewa da kai, wallahi wata ran sunan ka gawa. Dan ita ba hankali gare ta ba, abin da ya zo hannunta cikin faɗan nan shi za ta buga maka. Wuƙa ce, babu ruwanta. Taɓarya ce, babu ruwanta. Muciya ce, babu ruwanta. Talge ne, iya abin da ta wawura ko shi za ta watso maka. Me ya kai ka? To sai annabi ya faɗi cewa haƙoƙinsu a kanku, haƙoƙinku a kansu, kada su karrama wanda ba kwa so, kada su karrama shi. Sannan kada su ba da izinin wani ya shigo gidanku alhalin ba kwa son wannan mutumin. Ko ya suke? Yanzu ga mata babu ruwanta, za ta yi baƙo, mijinta ya sani bai sani ba oho, kawai mijinta tafi kasuwa, baƙo ya zo gidanta ya zauna a shahira, ta dafa masa indomi da taliya, babu ruwanta, tana ji ta yi daidai. Ko kuma ga gidan uwar daba, an samu matar da ita take tara kayan sata a gidanta, mijinta shi ko babu ruwansa, saboda shi yana ganin dai nama a gidansa ba tare da ya san ta ina ya kawo shi ba. Da haka kawai zai zo gida ga an kawo abinci ya ga nama a kai, sai masha Allah. Wata ran ma ya gaba nama ya ce a wancan kuma aikin Allah yau aka fasa yi. Bai san cewa a gidanta ake ɓoye duk kayan sata ba. To rashin mutuncin da mata suke yanzu a garin nan sai dai ikon Allah kawai. Bai zo nan ba, muna fata kada Allah ya kawo shi. Za ka ga gida ne, ka ga mata da 'ya'yanta 'yan mata Sai ya ga samari 10, samari bakwai, samari biyar a cikin gidanta. Kowane saurayi baligi babba yana cikin gidanta, ga 'yan matanta nan. 'Yan matan wata da sa 'yan bes shimi ta tsaya a tsakar gida, ga wani ƙato wanda ba muharramin ta ba, ba kowa nata ba, la'alla ma dan ita ke shiga cikin gidan ba dan babata ta ba shi. Mai gari ya waya. Zaka sai mun kiyaye. Idan haramun ne wanda mijinki bai bashi damar shigowa cikin gidansa ba, in kika shigo masa da shi sai Allah baki zunubin wannan abu. In kin yi bako ya tsaya a cikin soro ki kira mijinki, ko ya tsaya a waje kira mijinki, wane ne ya zo wallahi, oh haba, ya zo lafiya lafiya kalau, to ya zauna mana, ya shiga gidan ne? Eh, gashi zai shiga cikin gidan ne, to ku shiga a bashi abinci kaza, ai masa kaza, shikenan. Babu kunya a cikin addini. Zaka idan baka yi wannan ba, baka da addini. Sannan kuma dukan mace ya halatta a daki mace, amma ba duka na faɗa ba, ba duka wanda yake amsa horo, amma ba dukan da zai zamto cewa ya fidda jini ba ko ya kumbura jiki ba. Ina ba ta an fahimta. Ni a nan ina baka shawarar in ka san in kai za ta rama ka haƙura, kar kai dukan. Da ba wajen ta ma aka yi ba ko? Ko ta aka dole sai ka yi dukan? Wa ya wajabta maka dukan? In ka san in ka dake ta za ta rama, to kakkai. Ko kuma in ka dake ta ta ce ma ka daki Muhammadu mai ɗan kai. Ana yin wannan ko? Ta kira sunan babanka ta faɗa, ka daki Muhammadu mai ɗan kai. Ba ruwanka. In kai nasiha ka ƙaurace, duk abin da ka kayi ta ƙi bi, ka kalli girman laifin. In naka ne laifin, naka ne laifin, to ka tsaya ka kanka faɗa. In na ce naka, ina nufin kai aka saɓawa. In kuma Allah aka saɓawa, to ka haƙura da ita kawai. Shine kawai. Ina fata an fahimta. Amma in kai aka saɓawa, to ka tsaya kai nazari. Zan iya juya rayuwata in dawo ina tafiya da wannan abin ba takura ba? If yes, ka haƙura kawai ka cigaba da rayuwarka. Babu alheri a cikin rabuwar aure sai ta kai makura. Duk rabuwar auren da ba a yi ta dan Allah ba, to ba ta zama alkhairi. Amma in an yi ta dan Allah, sai ta zamto wa kowa alkhairi. Wanda ya saki din ta zama masa alkhairi, wanda aka saki din ma zama masa alkhairi. Amma in aka yi rabuwar aure da sunan zalunci, na gama da wance barin auro wance, wance mai aji ce, tana ji da kanta, barin aure ta wata 2 in sake ta, za ka gama wannan abun. Wa qawluhu awanin ay asiratun jam'u aniya bil ayn al muhmala, shine asirat, asirorin yaki. Wa hiya al asira wal ani al asir, namiji kenan. Shabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al mar'ata fi dukuliha ta hukumi zawj. Annabi ya ce wa mace kamar firsinan yaƙi ce, ganin yadda take zama ƙarƙashin namiji bil asiri. Ad-darbu al mubarrih, duka wanda yake mai tada jiki, huwa shaqu shadid, shine wanda ke da tsanani. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fala tabghu alaihinna sabila, ay fala ay la tatlubu tariqan tahtajjuna bihi alaihinna, kar ku dinga neman wata hanya da za ku dinga kafa musu dalili, ko ku dinga ƙoƙarin sai kun daure su da wata hanya din. Ina bai halatta ba. Wa tu'dhunahunna bihi, kuma ku dinga zaluntar su da wannan hanya din, wannan bai halatta ba. Da haka idan matarka ta yi maka abu kuka sasanta, to ba a ci gaba kuma da bibiyar ta akan wannan abu. Babu asararre irin mai neman laifin matarsa, dan sai ya samu. Ita mace ba ma ka nemi laifin ba sai ya zo, ba ma ka nema ba sai ya zo, balle ka nema. In ku ka nema, in ku ka ce kai sai ka gano laifin matarka, to sai ka ga abu da zai hana ka bacci a gurin matar taka. Wa an Mu'awiyah bin Haidata qala qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, ma haqqu zawjati ahadina alaihi, menene haƙƙin matar ɗayan mu akan sa? Qal, annabi ya ce an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita idan kai ka ciyar da kanka, wa taksuwaha idza tasaita, ka tufatar da ita idan ka tufatar da kanka, wala tadribil wajha, kuma kada ka dake ta a fuskarta, wala tuqabbih, kuma kada ka buzanta ta, ma'ana kada ka ce mata ke mummuna ce, ko kuma ka ce Allah ya munanta ki, an gane ko ka ce qabba Allahu wajhaki, ko kuma ka ce mata anti qabiha, duk bai halatta ba. Wala tahjur illa fil baiti, Kuma duk girman laifin da aka yi maka, kar ka yadda ka ƙaurace mata sai kana cikin gidanta. Ka kwana a cikin gidanta, ba ka ƙaurace mata ba. Hadithun hasanun rawahu Abu Dawud. Wa qala ma'ana la tuqabbih ay la taqul qabbahakillah. Kar ka dinga ce mata Allah ya muzanta ki, kamar kalmar tsinuwa, kamar kalmar zagi, kamar kalmar cin mutunci. Ba a yi mata wannan. Ke dai kan Allah, ke dai kan Allah tsine wa halinki, ke dai kan Allah tsine miki, ke dai kan Allah miki kaza, waye kai? Mun karanta hadisi, okay, ba nan ba ne ba, karatun Kitabul Kaba'ir ne. Mun karanta hadisi ba a blue, ba nan ba ne ba ko, cewa wani ya tsine wa dabba, Annabi ya ce to sake ta. Ana tafiya ya tsine wa dabba ko ta tsine wa dabbar ta, ta ce ake dai tsine dabba ce. Annabi ya ce to sake ta, ba ta da guri a cikin ayarinmu. Haka aka saki wannan dabba ta tafi, raƙumin na ya tafiya, sai tafiya ta cikin gari, ba wanda ya ƙara ɗaga mata hannu. Ka tsine wa matarka wanda ya fi ɗanka, to ba ka haifa kenan. Ina ba ta an fahimta. Allah dai fa'alun ne lima yurid, mai aikata abin da ga dama ne, kuma yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Duk yadda Allah ya ga dama yana yi, amma dai da wahala tsinanniya ta haifar da wanda yake nagartacce salihin bawa, zai yi wahalar gaske. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Annabi ya ce mafi cikar muminai a gurin imani, muminin da yafi kowa cikar imani, ahsanuhum khuluqan, shine wanda yafi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, mafiya alkhairin ku kuma su ne waɗanda suke mafiya alkhairi a gurin matayensu. Mafiya alkhairin ku su ne mafiya alkhairi a gurin matayensu. Ma'ana Annabi ya ce wanda ya fi kowa cikar imani shine wanda yake da kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a, haƙuri, juriya, yafiya, duk irin wa'annan abubuwan ya zama cewa ka haɗa su, kyakkyawan mu'amala. To wannan ya fi kowa alkhairi, ya fi kowa cikar imani. Sannan wanda ya fi kowa alkhairi kuma shine wanda ya fi alkhairi gurin matansa. Idan kana riƙe matarka 80, wannan riƙe matarsa 90, ya fi ka alkhairi. Ba ka da alkhairi a waje, alkhairin ka daga gida kake fara shi. Mai kyauta ne, ya kake a gida? Mai haƙuri ne, ya kake a gida? Wani a waje za a dungure masa hanci, ba komai, ba komai, wani ya ci mutunci na, babu komai. Amma a gida magana kawai za a mai masa, ya tashi ya fara ƙoƙarin kai mari. Ina haƙurin yake to? Ina haƙurin yake? Ina fata an fahimta. Idan aka kama ɗan uwansa ko aka kama wani abokinsa a station, ya dinga yawo kenan, ko a asibiti ya dinga shiga kenan ya fita, sai ya ga an tsaya an gama wannan abu. Amma in matarsa ce ko 'ya'yansa, sai dai ya ce to ga kuɗin mota ko ga kuɗin mashin, ko ku je sai kun dawo, Allah ya kiyaye. Amma in wani ne zai tsaya masa kaɗin da nan a gama abin da ake, to baka da alkhairi. Alkhairinka ya fara daga kan matarka da 'ya'yanka. Da haka kana son a ga arzikinka, ka dinga gwangwaje iyalinka. In kana son a ga kyautarka, ka dinga wa iyalinka. In kana son a gane haƙurinka, ka dinga wa iyalinka. In kana son a gane tausayinka, ka dinga wa iyalinka. Sai ka yi musu, sannan ɗan ragowar da ka rago ɗin ka zo ka yi wa al'umma, domin su ne farkon wanda Allah ya wajabta maka. Wa an Iyas bin Abdullah bin Abi Dhubab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tadribu ima Allah, kada ku daki bayin Allah, kar ku dinga dukan bayin Allah, ma'ana kar ku dinga dukan mata. Faja'a Umaru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai Umar da gurin manzon Allah, sai faqala, sai ya ce da irnan nisa'u ala azwajihinna, to mata fa sun ɗauki ɗamara, mata fa suna yi wa mazansu ƙarfin hali, suna nuna mazansu ba su isa ba. Farakhasa fi darbihinna, sai manzo Allah ya ɗan yar rahusa, ya ce babu laifi a iya dukansu. Fa aqafa bi ali Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nisa'un kathirun, Sai mata da yawa suka dinga kai kawo a gidan manzon Allah, yashkuna azwajahunna, suna kai karan matayensu, mijina duka na yake yi, mijina duka yayi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, laqad atafa bi ali baiti Muhammadin nisa'un kathirun. Haƙiƙa mata da yawa sun yi kai kawo, sun shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yashkuna azwajahunna, suna kai ƙaran matansu. Laisa ulaika bi khiyarikum, to waɗannan ba su ne mafiya alkhairin ku ba, waɗannan mutanen ba su da alkhairi. Ma'ana duk wanda ya san matarsa ta kai ƙararsa, to wannan mutum bai da alkhairi, baka da shi. Ƙarar mai ta kai to matarka kai ƙararka, a haɗa a Hizba, a haɗa a gurin 'yan sanda, a haɗa a gidan babanku, a name a name kuma ya zamto cewa kai kake yin abin da za a je a yi. To kai ba mutumin kirki ba ne ba, ba ka da kirki. Dole sai a ɗabi'a bai ma kamata a ce sirrin gidan aure yana iya fita waje ba, ko da gurin babarka ne ko gurin babarta, bai kamata ba, sai an yi saɓani. Kar ka yadda ka dinga zaluntar matarka, zaluncin da har sai ta kai ƙararka. Ba ka bata kuɗin abincin da zai ishe ta, ba dan baka da shi ba, dan kana da shi. Wallahi mata babu wanda ya kai mata juriyar babu, wallahi babu. Mace ta gari wallahi tana iya cin abinci sau ɗaya ta kwana, kuma wallahi ba gane ta takura ba in ta san baka da shi. Tana iya yawo da tufafi ɗaya in ta san baka da shi, amma ba za ta iya jure ma kana da shi kai mata mugunta ba. Da haka za ga akwai mata 'yan halak, ai shekara suna fafutuka ya za a yi a riƙe gida. Namijin ma akwai ɗan halak, ran da ya samu aka buɗe to ce mata yake ya za a yi. Ita duk duniya ba mace in ka buɗe ka gama da ita. Ina da kuɗi, ban da kuɗi, in ta san akwai ɗinka, to ran da babinka ta zo ba a jin kanku, ba yadda za ta yi. Amma in ba ta san akwai ɗinka ba, to kullum a babu, kullum a babu, kullum a babu. Da an samu wata munafuka ɗaya ta gaya mata, kai ƙarya ƙarya yake yi, wallahi na gashi gurin Audu mai shayi, na gashi gurin wani Sadiku mai nama, shikenan an kunna ma wuta a cikin gida, ba ta ƙara abinta da kai ba. Za ka mu kiyaye wannan. Za ta iya zama da kai a kowane hali. Kar ka zamto mutumin da kake iya ba da kafar da za ka yi ƙararka. Kar ka yadda da wannan. Ba mutum ba ne kai kenan. Wani ya san sirrin gidanka, wani ya ganka, matarka ta tabbatar da cewa kai mutumin banza ne, har ta ɗau ƙararka ta je ta kai gidanku. Ko da babanka ta gaya wa, baban naka ya san kai mutumin banza ne, ko da shi ta gaya wa, balle ma la'alla ba shi za ta gaya wa ba. Yanzu ga zamani ya zo da ake yi wannan uwar dabar ake yi hirarraki, sai dai ka dinga jin ana sakin labarin mazaje a cikin unguwa kawai. Ai mijin wani ma duka yake yi, ai mijin wani ma kaza yake yi. To wannan ba shi da alheri. Kai ba dan sanda ba ne a gidanka, ko dan sanda ne kai? Kai ba mobile ba ne ba, ba soja ba ne ba, matarka ba barauniya bace ba. Ai mu'amala ta mutunci, ta soyayya, ta karrama juna. Ka ba ta haƙƙinta, ta baka haƙƙinka. Ba mace ba, hatta namiji kamar madubi yake, abinda ka haska masa shi yake hasko maka, abinda kai masa shi yake maka. In ka mutunta ta, za ta mutunta ka. Da haka manzo Allah ya faɗi cewa shi da kansa fa ya rahusa, ya ce a iya dukan mata, amma da mata suka dinga kai ƙara gidan manzon Allah cewa mazajen mu duka suke yi yanzu, annabi da kansa kuma sai yake cewa to gashi labari ya zo cewa mata da yawa suna mazajensu na dukansu, to wa'innan mazajen ba su da alkhairi. Me alkhairinka a dukan mace? Me alkhairinka a zagin mace? Me alkhairinka a bar mace da yunwa? Me alkhairinka a bar mace kazama? Ba ta da shi, ba ka da shi, ko ba ta da shi ka ji kai mata. Wai ka dai economic ne, ka samo 20,000 a kasuwa, ka zo gidanka ana fama da garin masara 400 da kayan miyan 200, 600, gaba ɗaya gama abincin gidanka na dare.
Safiyar gidanka kuwa sai kokon 70 da ƙosar 120. Duka dai gaba ɗaya a wurin 1,000 ta ishe ka, ka samu 20,000 a kasuwa. A cikin matsayata lamba ka ta nawa ce kai? Akwai matsayatan da ya wuce wannan? Da haka mutane suna fifita su ga tarin kuɗi a account sama da su nemi bukatu su rasa. To kullum ka dinga fifita rashin buƙata, ka dinga fifita biyan buƙatar ka ta yanzu sama da tara kuɗinka na gobe, don baka da tabbacin gobe. Ta fara ko? Hadisi ɗaya rage mana. Wa an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ad-dunya mata'un, duniya jin daɗi ce, duniya nishaɗi ce, wa khairu mata'id duniya, amma mafi alkhairin jin daɗin duniya, almar'atu saliha, shine mutum ya samu mace ta gari. Jin daɗin duniya ya ƙare a gurin mace ta gari. Bala'in duniya ya ƙare a gurin shaɗaniyar mace. Da haka talakan tuluk in ya samu mace ta gari, sai ya ga in ya fito daga gida ma gane shi kowa ma kallon banza yake masa, har sarkin garinsu ya fi shi morewa. Ya ake gane ta gari macen? Annabi ce ita ce wadda in ka kalle ta za ta faranta maka, in ka umarce ta za ta baka biyayya. Haka ne ko? Sai me? Sai me? In baka nan ta kula. Ina nufin na hadisin yadda ya zo a cikin hadisin, allati tuti'uhu idza amara. Sannan ba ta saba masa a karan kanta da dukiyarsa, da dukiyarta. Ba ta saba masa a karan kanta, ya ce wance zo, ta ce ba zan zo ba, ko kuma a dukiyarta, wance kaza, ta ce ba za a yi ba. Duk ba ta yi masa wannan. Zaka namiji, in za ka yi aure, kar ka tafi neman kyau, ba zai gamsar da kai ba. Ka tafi neman qualities, ka tafi neman mace ta gari, kar ka tafi neman kyakkyawa. Kyakkyawan nan, idan ka auri kyakkyawar da mummunar, daga sanda aka ce yau an kwana 2 a tare ko kwana 5 a tare, ba za ka iya gane bambancinsu ba. Bambancin kawai yanzu na ɗabi'an ne. Wannan mai mutunci ce, wannan mara mutunci ce. Ka je ka auro mai kyau, kullum tana gaya maka cewa in ma ka sake ni akwai masu jira na. Ya ma aka yi na aure ka? Ai na yi nadama ma, dan me na aure ka? Ai Allah tsine malam wani ma da ya haɗa ka da aure na. Ai Allah ya kaza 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 kaza. Ban fa ce ma ka karo kyakkyawa ba, ka je ka samu kyakkyawa, amma kada ya zamto cewa asalin mentality, asalin abin da kake nema din shine wannan kyan. Da aka goron da bai yi aure ba, in ka tsaya kana sai ka samu doguwa mai kalar Mirinda ko kalar Coca Cola, to in ma kalar me kake nema, ko kalar ya sunan wannan abin, champagne kake nema, karewar chef, in ma kalar champagne kake, ka je ka ɗauko. Sai ta fito tana tafiya a unguwa, ana cewa kai, wance kyakkyawa ce, kana duba ta ina kyan yake, ba gan shi ba. Sai maka bala'i a cikin gida, bala'i a wajen gida. In ma baka yi sa'a ba, tana matarka tana karuwa wani, tana matarka a gida, ran da baka nan ta tafi kwana a hotel da wani mijin da ba nata ba, saboda kyakkyawa ce. Allah shirye mu, Allah ya ba mu mata na gari wanda suke namun da muke da su, alhamdulillahi. Ubangiji Allah ya ƙara inganta mana su, Allah ya ƙara inganta mana su. Wanda kuma ba su yi auren ba, muna roƙon Allah, duk gasar ina ganin kawunan su, wasu da hula, wasu babu hula, kuma duk babu auren ne. Ubangiji Allah ya tausaya musu, Allah ya aurar da su. Ubangiji Allah ya aurar mana da su, Allah ya ba su mata na gari, su mana wuf da su, kuma su kula mana da su, su riƙe su, su ba su kulawa da soyayya. Man dan bici kuma Allah ya ƙara masa shi ma da shi da ladan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.